Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Tsalle Ɗaya, kashi na 23 na marubuciya Mumun Muhsin, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. A Ingila Hussein ne yake tuka motar, sun dawo daga shopping na tsaraba da kowa ya ma 'yan gida. Hira suke yi cike da nishaɗi da raha, har yanzu yana tsokanar Hussein da cewar kai fa yanzu na zama surukinka, dole ne ka riƙa girmama ni. In ba haka ba ka san me zai iya yi ai. Ya faɗa da dariya, shi ma dariya yake ce kai ma wasa kake. Ai ka tausaya wa wannan goron shekara 34 babu aure. Kai ma ba ka so na rasa wannan zazzafa kanwar taka ba. Idan na sake rasa mata irin Nusaiba, ba shakka kan gadon asibiti zan kwanta. Me Yazid zai yi in ba dariya ba, don sosai maganar take ba shi dariya. Ashe ma ba wani girma Hussein ya masa ba. Tunda duka shi yanzu 32 gare shi. Yana dariya har ya sa Hussein ya kusan banke wata mata da wani irin sauri ya taka birki. Ji kake ƙugu dab da ita motar ta birki, duk suka ɗaguwa mugun tsorace. Ai kuwa har mutane sun ɗan taru a wajen. Ita kuwa durƙushewa ce tana sauraron ta inda motar za ta bi ta wuce ta kanta. Fitowa suka yi su duka, Yazid ya fi tsorata. Domin kuwa inda aka haddara sarai a ƙasar nan, to da shi kenan ta kaba ta kama ima. Domin kuwa ba za ka bukuta cikin sauri ba. Ya isa wajen matar ya durƙusa yana cewa cikin turanci, baiwa Allah baki ji ciwo ba? Ba inda motar ta taɓa ki ko? A haukace ta jiyo da fuskarta da ke duke tana sauke jajayen idanuwanta a kansa. Da jikinta yana rawa yana karkarwa. Ta tashi a zabura tana nuna shi. Bakinta sai rawa yake yi. Shi ma wata irin zabura yana ja da baya da mugun sauri har yana banke Hussein da ke bayan shi cikin maɗaukakin mamaki da muryarsa da ke rawa. Yana kiran Hussein. Hussein, Lawisa ce. Saurin riƙe shi ya ganin yadda hankalinsa ya masifar tashi da ganinta. Ba ganin nata ne ya tashi hankalinsa ba, a cikin siffar da ya ganta shine ta da hankali. Kayan jikinta sun yayyage, kanta babu ɗan kwali. Jikinta duk ya wani burci-burci, ga wasu irin kuraje sun baibaye ta kace-kace babu kyan gani kamar gyambo. Dauɗar da ke tattare da ita ba ita ce ma abin damuwar ba, irin wani irin wari da ƙarni da take yi wanda sai da suka bugi hancinsa. Duk mutanen wurin sun watse. Lawisa ba ma za ka kira ta da almajira ba. Duk da kuwa barar da take a titi kwararo-kwararo, ta fi kama da mahaukaciya a cikin mahaukatan ma rikakkun mahaukatan nan. A zahiri kuma tana cikin hayyacinta. Tsabar rashin galihu ne da rashin madafa ya maida ta haka. Durƙushewa ta gaban su ba bakin magana. Sai wani hawaye da ke zuba kamar an kunna famfo, hannuwanta take watsa musu alamun roƙo. Sai ka ga yadda take shashsheka har ƙirjinta yana ɗaga, za ka tabbatar kukan ne ya hana muryar ta fitowa. Duk wanda ya ganta a wannan halin, ko kai Fir'auna ne, dole ka zuciyarka ta harba don tausayi. Amma Lawisa ba abun tausayi ba ce, dama an ce tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Haka zalika kuma tsalle ɗaya ake yi a faɗa rijiya a yi dubu kuma ba a fito ba. Yazid bai san yana hawaye ba har lokacin da wani irin tsumi jikinsa yake yi kamar wanda aka jona electric a jikinsa. Hussein kanshi ya girgiza sanda ya fara ganin ta, dan ba wai ya fara ganin ta ba. Sanar da Yazid din ne kawai bai ba don kada ya ce zai taimake ta, duk da tausayin halin da take ciki. Amma bai jin zai iya taimakon ta. Cikin kulewa da haushi ya girgiza Yazid din da ƙarfin gaske ce ka da hayyacinka mana Yazid, kar wannan yanayin ya ruɗe ka ka mance irin zallar baƙin cikin da ka shaka na shekara 2 da suka wuce. Ka zo mu wuce gida, jibi insha Allah mu bar ƙasar, ba za ka sake ganin ta ba, balle ka tuna da ita. Hawaye sosai a fuskarsa suna zuba har lokacin yana girgiza kai. Yana rawar murya ya ce Hussein, me kake cewa ne? Kana nufin mu tafi mu bar ta nan? Ba zan iya ba Hussein, ba zan iya tafiya na bar uwar Shahid a wannan yanayin ba. Ba dan na manta baya ba ko kaɗan. Ba na jin ɗacin abin nan har gobe. Ban daina ji ba. A'a, sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mu maida alkhairi da sharri. Sannan ka ga dan uwanka musulmi cikin halin taimako ko kuma kana da halin taimaka mishi, ka taimake shi. Sannan ita din mahaifiyar shi ce, duk lalacewarta ita ce uwarsa. Wallahi tallahi da a ce ba irin wannan halin na same ta ba, ko kallo bata ishe ni ba.
Kuma ko yanzu zan taimake ta ne saboda abu biyu. Na farko saboda Allah, na biyu saboda Shahid. Na san ko waye ya kawo ta nan ƙasar, ko in ce ta biyo shi, wanda ya wuce wannan shedanin Tahir ɗin. Kuma ganin ta cikin wannan halin ya tabbatar ya ci moriyar ganga ne ya yada kauranta. Kuka yake yana zubar da hawayen da yake wannan magana, ba kuma don komai ba sai don tsoron Allah da ya kama shi. Dubi Lawisa, matashiya mai ji da ƙuruciyarta a wancan karan, mai kyau, mai zubin diri, mai kyau, mai ɗaukar wanka, tana fita yadda take so. Ita ce a wannan halin. Tabbas Allah ba zai ƙyale dukkan wanda yake ta haddin aure ba. Haka zalika duk wanda ya jefa kanshi cikin zina zai ga bala'i da masifa a cikin rayuwarsa. Ko rantsuwa yayi ba zai kafara ba. Waɗannan kurajen ba su rasa nasaba da ƙanjamau ba. Jikin Hussein ya bala'in sanyi, ƙwalla suka ciko idonsa. Ya ce, Yazid, kai mutumin kirki ne. Ban taɓa ganin mutum mai kyakkyawar zuciya irin ka ba. Ina goyon bayan ka kan wannan aikin ladan. Haka suka ce ta shiga buɗin motar. Da duk warin da take haka suka jure, ba su tsaya ko ina ba sai asibiti. Dukkan wasu abubuwa da ya dace a yi aka karɓe ta, aka buɗe fayil, aka samu ƙwararren likita wanda zai tsaya akan larurarta har ta warke. Duk wasu kuɗi Yazid ya zuba mata su kafin aka dukufa kan gano musabbabin larurarta da abin da yake damunta. Na farko dai har aski sai da aka yi ma Lawisa. Wannan gashin ta suka kwashe shi, suka yi mata wanka. Aka shiga da ita ɗakin da likitoci za su duba ta. A ƙarshe dai su Yazid ba su dawo gida ba sai ƙarfe 11 dare. Dukansu a gajiye suke, suka yi wanka, suka ci abinci da sallah, sannan suka kwanta. Kowa ba in ba in shiru kowannen su yayi, kowa da irin abin da yake kitsawa a cikin zuciyarsa. Wannan karan ma duk yanda suka so tafiya gida hakan bai faru ba saboda lalurar Lawisa. Ba wanda zai tsaya a kanta don zuwa yanzu ba ta cikin hayyacinta. Kamar ma kai ta asibitin shine ya tsokalo ciwon. A binciken da likitoci suka yi a kanta sun gano tana ɗauke da cututtuka guda shida. Na farko sun gano cutar sanyi ta mata mugun kamu. Bayan ita akwai cututtuka da dama wanda ake samun su ta hanyar kwanciya, kuma tana matuƙar kassara ɗan adam. Ga kuma virus da suka cunkushe mata, suka yi mata illa, suka haddasa mata ƙuraje masu ƙyanƙyami wanda dole ne mutum ya ji ƙanƙami. Sai wannan cutar mai haddasa zubar wani irin kafin ruwa mai matsiyacin wari da ƙarni a jikin mutum, mace ko namiji. Ga hawan jini, abun mamaki da Allah ya cece ta ba sami ta da HIV ba. Yazid da Hussein sun yi mamakin hakan, amma sai suka shashantar da lamarin, suka ci gaba da tattaunawa akan yadda za a shawo kan lamarin. Sai da suka ƙara wata guda akan ranar da suka ce za su tafi. Na abokan tafiyar su tuni sun tsufa a gida. Sauƙinsa ma bai kai ga sanar da Hajiya cewar ga ranar da za su dawo ba. Sai da komai ya daidaita, Lawisa ta samu sauƙi. An ɗora ta akan magunguna, sannan duk bayan wata 2 za ta zo a yi mata check up. Sun yi biza su uku, amma tunda Yazid ya fara fafutukar lafiyarta, daidai da rana ɗaya bai taɓa ce mata tak ba. Ita ma da ta buɗe baki za ta yi mishi magana, wani irin tsoronsa da kwarjininsa suke cika mata ido, sai ta kasa. Ba ta da wani abin da take sai kuka ko da yaushe har aka sallame ta. Hussein ne ya kai mata kayan sawa da take canjawa kullum, kuma asibitin suna kula da wankanta da komi da komi. Duk sanda Yazid zai zo asibitin fuska murtuk, ba fara'a, ba murmushi, balle kuma dariya. Kagare yake da ya daina ganin mummunar fuskarta da take tuna masa da shekara 2 baya. Har dai zuwa yau da jirgin su zai tashi ƙarfe 7 na dare. Yana shirya kayan sa, ransa babu daɗi don tun ranar da ya haɗu da makiraccen zuciyarsa a cikin kunci take. Wayarsa ya fiddo yana ta neman layin Hajiya don ya sanar da ita tahowarsu. Da ƙyar ya samu ta ɗauka don fushi take da shi. Hajiya, ina kika shiga haka? Cikin haushi ta ce, ban sani ba. Dan murmushi ya ce, wai fushin ne har yanzu Hajiya? Haba, sai ka ce ba ɗan lelanki Yazid ba. Ka ga rufe bakin ka nan, tunda dai kai ka fi son nan. Ba mu ba, sai kai ta zama, na gaji da lallashin yarinyar nan. Ni tuni na tura ta wajen mamanta. Hajiya, me yasa zaki yi min haka? Da wa kika haɗa tafi sabilillahi? Wato ta gaji da zama kusa da ku shi yasa ta matsa miki, ke kuma kika biye mata. Haba Hajiya. Unshe dariya ce ta ce, kar ka wani ɗora mata laifi. Duk kai ne mai laifin ai. Ki yi haƙuri Hajiya, insha Allah jirgin mu ƙarfe 12 ne na dare zai sauka.
Cike da farin ciki ta ce, "Masha Allah, har na ji sanyi wallahi. Amma da shiru kake ji kamar malam ya ci shiruwa. Ai ko bari yanzu na fara shirya muku abin tabawa. Iman, maza tashi ku je ke da Nusaiba." Ya ce, "Iman kuma, Hajiya?" Dariya ta saka ta ce, "Ja'iri, ka sa farin cikin zuwanka ya sa na tona kaina." Dariya ta yi har da ƙirƙila ce sharaban da ya yi wannan dariya haka. A haka suka yi sallama yana sauke waya tare da ajiyar zuciya. Inda ya shirya kaya ya kome ya shiga, sannan ya sake fita, bai dawo ba sai gab da za su tashi. Kusan sai faɗa yake masa wai za su rasa a jirgi. Hakuri ya bashi, sannan ya shirya suka wuce suka ɗauki wannan kucakar a asibiti, sannan suka isa filin jirgin. Babu jimawa suka tashi. Kamar yadda ya sanar da Hajiya tashi haka a lokacin saukar su yayi. Jirgin su ya sauka a Legas, wani irin shakar iskar garin yayi yana lumshe idonsa. Ya missing ɗin garin da mutanensa tare da wani irin kewar wani sashi da ke addabar zuciyarsa a duk lokacin da ya tuna da ita da salon maganarta, yanda take motsa bakinta da kuma idanuwanta, duk sai ya ji kamar ya tsuntsu ya je ya ganta. Sassanyen murmushi ya saki, yanzu ma hakan ce ta kasance. Ko da yaushe idan ya tuna ta murmushi yake yi. Kusan ne saurin tarosa ya ce, "Wacan kuma ina zaka kai ta?" Nan da nan ya ɗaure fuska ya ce, "Kaga, ka faɗa mata ta kama gabanta, ai na yi mai wuyar. Na ɗauko ta daga inda ba za ta iya fitowa ba. Na haka daga nan idan gidan karuwai ma za ta koma ni bai dame ni ba, dama ai karuwa ce." Ya gaba abin sa ya bar Hussein ya nufi wajenta. Ban san me yake faɗa mata ba. Dama direba ya zauna su yake jira har an gama loda kayan su. Ya ja suka wuce gida, idan sarfar baya son ko kusa yi tunanin Lawisa. Sau tari haushin kansa yake ji akan taimakon da ya mata. Wata zuciyar na cewa, me yasa baka bar ta a inda ka ganta ba? Me yasa ka taimake ta bacin ita ce ta jefa kanta a cikin halin da take ciki? Sannan ta jefa ka a cikin bakin ciki da har gobe ka kasa mancewa da shi. Sai dai shi ya san ba dan halin ta ya mata ba, ba dan komai ba sai domin Allah, kuma ya tabbata Allah zai ba shi lada linkin ba linkin akan wannan taimakon. Kuma ko ba komai uwar shi ce ɗa ɗaya tilo a gare shi. Idan ya bar ta a haka bai kyauta ma Shahid ba. Waɗannan su ne dalilin da har yake iya zuwa inda take. Yanzu kuma ya gama da abin da zai yi, ruwanta ne ta rinka zuwa check up. Ruwanta ne kar ta je cutar ta kashe ta. Idan ka san kana son ta har yanzu ka maida ta mana. Ai dan na ga ita ma akwai ragowar soyayyar ka a ranta. Wani jahilin kallo ya ɗin ya jefa masa a cikin fada ya ce, "Sai dai ko kai, amma ni kam har gaban abadan abadina inda wasa kake kar ka sake mai irin wannan wasan. Bana so." Dariya Hussein yake so sai ya ce, "To ai na ga sai wani kunci kake kana ɗacin rai. Bacin Allah ya maida maka gomanta. Na Allah kar ka je musu da wannan bacin ran. Ba ma kamar ƴar baiwa Allah yarinyar nan. Na ga alamar zuciyarta ba ta da kwari in dai akan ka ne." Bai san ma yana sakin murmushi ba har haƙoransa suka fito. Ya ce, "Sunan da kaɗai ma da ka faɗa mun ya kore dukkan wani baƙin cikin na waccan kucakar." Suna ƙirƙira dariya abin su. Hussein ɗin ya ce mata ne ta bi jirgi ta sauka Abuja, nan ba nan kaɗai zai sauka ba. Na san idan ta je ta fara idda dan igiyar aurenta guda ɗaya tuni ta tsinke, sai ta kama kuka wai sai ta kama kuka wai na taimaka mata na shawo mata kanka. Wallahi ta yi da na sani ta yanda duk hukuncin da zaka ɗauka a kanta, amma kar ka rabu da ita. Dariya ma Yazid ɗin yake ya ce, "Lalle na yadda da aka ce kwakwalwar wasu matan karama ce. To tana nufin wai abin da ne mata kamar dan ban san ciwon kaina ba ne, ko tana ganin har gobe ina son ta? Lalle gila ta fara hauka ne." Suka saka dariya kafin suka shashantar da batun suka dawo na aikin su. Kowa na faɗar inda yake son a kai shi. Bai son waje, su sun fi son a bar su su yi aikin su a cikin gida. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.